Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Na baki amana ta so mu soyayya.
Ni da kai mun dace, to kar ka
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin inda muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdallah, wadda Ashabi Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro bai manta ba kuma yana biye da mu, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Khalil yake bawa Ruma labarin Abdallah, wanda shi ma kansa ya shaida cewa lallai Abdallah yana matuƙar ƙaunar Ruma Sa'u, inda har ta ji kunya daɗi ya rufe ta har ta sa hannayenta biyu ta rufe fuskarta, a ranta tana cewa tana so ta ga ranar da za su yi aure ita da Abdallah har a ce ya rungume ta. To daga nan ne muka tsaya kuma yanzu za mu ɗora. Khalil ya kira Mami ta zo suka gaisa da su Samir. Ita a zatonta Samir ne ya auri Ruma da ɗiyarsu. Sakina ƙanwar Khalil ita ce ta zo ta shigar da Ruma ciki, sai gashi suna ta hira abinsu. Hakan ya ɗauke mata kaso mai yawa na damuwarta. Sanda suka yi sallar magariba suka ɗan ci abinci kaɗan, sannan suka soma kimtsa kayansu domin tafiya. Ruma Sa'u ta fito ta tarar da Khalil da Samir a bakin mota. Dama ta riga ta yi sallama da su Hajiya tun a ciki, don haka suka ɗau hanyar airport. Suna cikin tafiya kan titi wayar Samir ta yi ƙara. Ya yi mamakin ganin mai kira, a ran shi ya ce, "So soon?" Sannan ya latsa ya ɗau kiran. "Ok, to ga mu nan Maryama." Sunan Maryama da ya kira shi ne ya ja hankulansu. Samir ya ce, "Mai da mu gidan Alhaji Abdallah." Ruma Sa'u ta dube shi, a ranta kuwa ji ta yayi wani fari. Da kamar Khalil ba zai bi su cikin gidan ba, amma sai ya ga gara ya bi su don ba zai bari a ci mutuncin Ruma ba. A zazzaune suka samu kowa a falon, duk kowa ya yi jigun-jigun. Maryama ta tarbe su ta ce, "Sannunku da dawowa." Ta nuna musu wuri suka zauna dukansu har Khalil. Maryama ta sa hannu ta amshi baby ta zauna kusa da Ruma ta ce, "Calm down, everything will fall into place." Ta faɗa da raɗa yadda babu wanda ya ji sai ita Ruma da ta raɗa mata. Ruma Sa'u ta ɗan gyaɗa kai kurum. Khalil kuwa ya lura da yadda Maryama ke ƙoƙarin comforting Ruma, duk sai ya ji ta burge shi. Maryama ta kalli Samir ya jinjina mata da hannun shi, ita ma ta yi kamar yadda ya mata. Cikin sheshsheƙar kuka Halima ta ce, "Don Allah ku yafe min, duka son zuciya da ruɗin shaiɗani ne." Take Momi ta ji gabanta ya faɗi, haka ma Hafiz. Ruma Sa'u sam ba ta da laifi cikin wannan abun da ke faruwa. Ni ce duk na haddasa. Lokacin da muka haɗu da Ruma Sa'u a asibiti na yi realizing ita ce Ruman Abdallah. A lokacin ne na ji kishi ya taso min, don na tabbatar ya Abdallah ba zai zauna da ni ba. Saboda ƙaunar da yake yi wa Ruma ni shaida ce, kuma sanin da na yi ya aure ni ne saboda roƙar shi da na yi ya taimake ni, ba na son na auri Hafiz, kuma ba zan iya kallon idonka Daddy na ce ba na son gudan jininka ba. Ashe ma ba Hafiz ne ɗanka ba, ya Abdallah ne asalin ɗanka. A hankali take warware musu komai, yadda aka yi Abdallah ya yarda da aurenta da kuma haɗuwarsu da Ruma da dalilin da ya sa Ruma ta kawo Hafiz matsayin ɗan Alhaji. Wannan ya sa kowa ya maida kallon shi ga Momi. Ta ci gaba, a nawa son zuciyar na san Momi za ta goyi bayana, na kira ta a waya na sanar da ita komi yadda aka yi. Na san dole ta goyi bayana tunda ba za ta so nata asirin ya tonu ba. Tunda ta san Hafiz ba yaron Daddy ba ne, ita kuma Momi ta san yadda ta yi ta haɗa ƙarya da gaskiya ta faɗa ma Daddy tun kafin mu dawo daga Abuja. Wannan ya sa ka yanke shawarar Abdallah ba zai auri Ruma ba. Haƙiƙa ya Amir ban maka adalci ba, duba da yadda ka taimaka min a rayuwata tun ina ƙanƙanuwa. Ka samar da farin ciki a rayuwata, na yi kuskure da nake ƙoƙarin dakushe naka farin ciki a bisa nawa son ran. Daddy, ban kyauta maka ba da na barka ka yanke ɗanyen hukunci bayan na san ya Amir shine ɗanka na asali ba Hafiz ɗan bogi ba. Kuka take yi mai sosa zuciya, ba ni da wani zaɓi ne a tawa wautar. Ina ƙaunar ka ya Amir. To ta yaya ba zan ƙaunace ka ba bayan a saboda ni kakan kwanta baka ci komai ba tun ban san wace ni ba. A shigo ka haskaka rayuwata, ka maida ni yarinya mai fara'a a saɓanin da. Ka sadaukar da farin cikinka saboda ni, ka fasa tafiya makarantar kwana duk dan kada na koma 'yar gidan jiya na gallazawar Momi. Ta rufe fuskarta tana gunjin kuka sosai wanda ya sanyayar da jikinsa gabaki ɗaya. Ruma Sa'u ta miƙe ta ƙarasa inda Halima ke zaune a ƙasa ta tanƙwashe ƙafa, ita ma Ruma ta tsuguna a gefenta ta sa hannu ta dafa ta. Halima kamar jiya take.
Ta rungume Ruma. "Ki yi haƙuri Yaya Ruma, don Allah ki yi haƙuri." Ruma Sa'u ta miƙar da ita tsaye suka shiga ciki. Wani mugun kallo Daddy ya afa wa Momi kamin ya tashi ya fice. Abdallah ya sunkuya yana mai sujadar godiya ga Allah. Momi ma ta fice, haka ma Hafiz. Ya rage daga Maryama sai Hafiz sai Samir da Amir. Samir ya ce, "Kin cika alƙawarinki, Maryama sarauniya." Ta murmushi. Abdallah ya ce, "Wanne alƙawari?" Ta yi min alƙawari ba za ta bar ku ku rabu ba kai da Ruma, da taimakon Allah za ta saita komai, amma ta yaya kika yi hakan? Maryama ta ce, "Ni kaina ban ɗauka zai zo da sauƙi haka ba, amma ƙanwatawa akwai rauni kuma sam ba halinta ba ne. Nasiha ce kawai na mata ta sanar da su yadda aka yi da Halima, sai gashi da kanta ta nemi kowa." Abdallah ya ji daɗi sosai, bai taɓa sanin haka Maryama take ba, ko a mafarki a ce mishi za ta yi abin da ta yi ba zai yadda ba, duba da yadda ba sa wani shiri, ba sa shiga harkokin juna. Khalil ya bi Maryama da kallo with lots of expression game da abin da ta yi ɗin. Ita ma ta yi musu sallama ta bi bayan su Ruma. Khalil ma ya wuce gida. Da ƙyar da suɗin goshi suka samu ta daina kukan, ta kwantar da kanta a cinyar Ruma tana mai da numfashi. A ranar da yawansu a gidan ba su yi bacci ba, ciki har da Halima, Momi, Hafiz, amma Maryama da Abdallah da Ruma bacci suka yi har da munshari cikin kwanciyar hankali. Ita ma Halima fargabar rabuwarta da Abdallah da hukuncin da Daddy zai yanke mata yasa ta kasa bacci. Momi da Hafiz kuwa dama babu bacci a tare da su. Shi kan Alhaji Abdallah ya samu ya yi bacci, amma ba mai yawa ba, abubuwa da yawa ne yake yawo a cikin kanshi. Kashegarin ranar Alhaji da kanshi ya yi kiran gagarumin meeting. Bayan introduction da batutuwa marasa yawa ya soma faɗin, "Ruma Sa'u, ki min bayani da kanki dalilin da yasa kika kawo Hafiz kika ce shine ɗana." Ruma Sa'u ta zauna ta yi wa Alhaji bayanin komi da komi da Momi ta saka ta cikin nadamar abin da ta aikata. Daga ƙarshe ta bayyana musu dalilin barinta aiki a gidan a wancan lokaci sanda ta ji Momi na yunƙurin haɗa ta aure da Hafiz ɗin. Ran shi ya sake ɓaci matuƙa, amma ya matse ya dubi Hafiz ya ce, "Yanzu kai Hafiz, ka sani sarai kai ba jini na ba ne, amma shine ka biye wa naka ra'ayin, kai ma kuka maida ni wani daban." Sai ya maida kallon shi ga Hajiya Lami wacce gaba ɗaya ta sha jinin jikinta. Bakin ya mutu. "Da farko dai ki sani Lami, na sake ki, ki bar min gida. Abu na biyu kuma, da kaina zan je Abuja nemar wa ɗana auren Ruma Sa'u. Kai kuma Hafiz, ka hanzarta bar min gida tun kafin na saɓa maka na haɗa ka da hukuma. Abin da kika wa mahaifiyar Abdallah, ita ma Allah ya saka mata. Ki je da halinki za ki gani in dai daidai ne abin da kike yi." Momi ta yi saurin durowa daga inda take zaune, ta je ta kama ƙafafun Alhaji cike da nadama a tare da ita. Nan ta soma magiya tana matsanancin kuka. Wannan ya karyar da jikin Maryam, ta tashi ta fita tana mai tare kukanta. Ta san Momi bata kyauta ba ko kaɗan, amma me yasa take jin zafin Momi, damuwarta take taɓa ta? Ta fita da gudu ta yi wajen pool, shi ma da ke tsaye shigowar shi kenan ya hange ta ya bi ta. Daddy ya fincike kafar shi yana mai jin tsanarta har ran shi, wadda a sanadinta ya yi rashin mahaifiyar Abdallah, matar shi ta amana, kuma a sanadinta yaron shi ya yi maraicin uba bayan yana da gata da dangi gaba da baya. Ko waiwayenta bai yi ba, tana ta magiya amma sam ya ƙi juyowa. Haka ta durƙushe gurin tana zub da hawayen nadama. Shi kuwa Hafiz tuni ya fice don yana tsoron a haɗa shi da hukuma. Ta tsuguna a bakin pool ɗin tana kallon yadda iska ke kaɗa ruwan yana motsawa kaɗan. Ko ba komai Momi jinina ce, ita ce nake gani tamkar mahaifiyata. Wataƙil shi yasa damuwarta ke taɓa ni. Bayan kuma ƙaunar da ta nuna min tun yarintata. Zan iya cewa bata taɓa nuna ni ba ɗiyarta ba ce, in ba ma tabbaci da take bani kullum na ni ɗin ɗiyarta ce ta hanyar abubuwa da take min. Ta ji kalaman sun suɓuce mata tana faɗin su. Ni kuma taki damuwar kan taɓa ni amma na rasa dalili. Kalaman da ta ji ne ya sa ta firgita, ta juya da sauri a firgice. Yana tsugune shi ma a ɗan bayanta kaɗan. Ta dafe ƙirji tana duban shi idanu waje. "Ya Khalil, kai ne? Yaushe ka zo? Ina wuni?" Ta faɗa tana ƙoƙarin saita numfashinta saboda tsorata da ta yi. Ya murmushi ya miƙe tsaye yana folding hannayensa ya ce, "Lafiya lau, ya gida? Yi haƙuri na baki tsoro." Ta girgiza kai kawai, ita ma ta miƙe. Tsit falon, kowannensu ya gaza magana har Momi ta je ta ɗau akwatinta ta zuba kayanta ta fita. Halima, Samir, Abdallah, Ruma dukkansu kowanne bai ce mata uffam ba, duka suna alhini. Ita kuwa Maryama bata san tafiyar Momi ba ma sakamakon Khalil da ya janye mata hankali da hira don rage mata damuwa, kuma ya ci nasara ɗin. A ɓangaren Abdallah babu abin da ya fi tsaya mishi a ranshi kamar Halima, ko kaɗan baya son haɗa Ruma da Halima a matsayin matan shi don baya jin zai iya musu adalci.
Kuma Ubangiji ya ce in kana tsoron ba za ka iya adalci ba, to ka auri ɗaya. Gashi ba zai iya kallon tsabar idon Halima ko Daddy ya ce zai rabu da ita ba. Bayan duk ƙoƙarin da ta yi na ganin ta gyara kuskurenta, abin zai yi mata yawa idan ya ce zai sake ta. She will be terrified. Bayan kwana ɗaya, things seems to be okay a gidan Alhaji Abdallah. Yau su Ruma Sa'u ke shirin komawa Abuja. Flight ɗin rana suka bi. Ruma ta bar Abdallah da tarin kewar shi, shi ma a nashi ɓangaren haka. Gaba ɗaya Abdallah ya kasa haƙuri don Abba ya ƙi cewa komi. Kawai dai ya zuba musu ido shi da Ruma da Halima. Ita ma Halima rashin maganar shi na damunta. Bayan tafiyar su Ruma Sa'u ne Halima ta yanke shawarar faɗin abin da take so ta faɗa ɗin tuntuni. Da za ta fara faɗa Maryama ne, amma gudun kada ma ta hana ta ya sa ta tafi straight gun Abba, in ya so daga baya ta faɗa mata. Yana kishingiɗe kawai ya tallafe haɓar shi ya yi shiru, babu walwala a tare da shi. Halima ta yo sallama tana sanye da babban hijab. Ya amsa kafin ya gyara zaman shi. Ta tsuguna a gaban shi kanta na sunkuye ta gaida shi, ya amsa saffa saffa. Halima ta ce, "Abba, dan Allah ka yi haƙuri da abubuwan da na yi maka, wallahi ban kyauta ba sam, sharrin shaiɗan ne wallahi Abba da son zuciya." Ya ɗan ɗaga mata hannu alamun ya isa. Halima ta dakata tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Cikin murya mai sanyi Abba ya ce, "Halima, ni ai tuni na yafe miki, me yasa kike ta dogon jawabi haka? Ke fa ɗiyata ce, babu yadda za a yi na riƙe ki a raina. Wannan shirin nawa da kika ji ina alhinin abin da Lami ta yi min ne. Kuma ina alhinin rashin mahaifiyar Amir tare da farin cikin kasancewar shi ɗana duk a lokaci guda. Shi yasa na rasa me zan zaɓa, farin ciki ko akasin shi. Amma ni komai ya wuce gurina. Kuma tunda waɗanda kika yi wa su Ruma sun haƙura, ni me zai dame ni? Na san kina da hankali, ba ɗabi'ar ki bace. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin kuskure a rayuwar nan. Fata dai in kai ka gane ka nemi yafiya kuma shikenan sai a yafe maka." Halima ta jinjina kai tana mai sake jin daɗi tare da ɗimbin ƙwarin gwiwa, sai ta ce, "Abba." Ya kalle ta ce, "Ya aka yi Halima?" "Abba, dama so nake ya Amir ya sawwaƙe min." "Ya sawwaƙe miki kamar ya?" "Ina nufin ya sake ni Abba." Dukkansu shiru suka yi kamin Abba ya ce, "Amma Halima, me yasa kike ƙoƙarin yanke ɗanyen hukunci irin wannan? Shi Amir ɗin ne ya ce ba zai zauna da ke ba ko kun yi faɗa ne?" Halima ta sake sunkuyi da kanta ƙasa ta ce, "Abba, babu ko guda ɗaya, ni ce dai nake son hakan. Abba, ya Amir yana so na amma ba irin soyayyar aure ba. Ya ɗauke ni ƙanwar shi ne. Ni na sani idan ya haɗa mu duka ni da Ruma zaman ba zai min daɗi ba. Sanin shi da na yi tun da na zauna da shi, shi kuma ba zai iya dubar mu ni da kai ba Abba ya ce zai sake ni. Tun farko sadaukarwa ce ta haɗa, ni ma yanzu na sadaukar da tawa ƙaunar kuma ina fatan Allah ya sa haka ya zame mana alkhairi." Abba ya ce, "Amin amin Halima, je ki abinki." Ta miƙe ta fita hawaye na taruwa a idonta. Ɗakin Maryama ta wuce straight, wacce ita kuma take alhinin rashin Momi tare da tunanin kowane hali take ciki. Halima ta ƙarasa ta zauna kusa da Maryamu da ke zaune kan kujera a ɗakin. Maryama ta juyo ta kalle ta inda ta karanci damuwa cikin ƙwayar idonta. Ta matsa kusa da ita ta dafa kafaɗarta. "Sanar da ni abin da ke damun ki, ni ƴar uwarki ce." Halima ta saka tafukan hannayenta ta rufe fuskarta, hawaye masu ɗumi suka silalo mata. Ta goge su ta dubi Maryama ta ce, "Na je na samu Abba." Ta sanar da ita yadda suka yi da Abba. Maryama ta ce, "Amma Halima, mene ya saka ki yanke ɗanyen hukunci irin haka? Ya kike tunanin ya Amir zai ji?" Halima ta ce, "Maryama, tunda aka yi bikina da ya Amir babu wata alaƙa da ta shiga tsakanina da shi. Ina nufin irin ta aure." Ta sunkuyi da idanunta suna kallon ƙasa. "Na sani baya ƙaunar wata mace da aure idan ba Ruma Sa'u ba. Na san ba lallai ne ya yi adalci tsakaninmu ba, la'akari da irin son da yake mata wanda ya tattake wanda yake mun. Duk da ma dai bana tunanin yana so na a matsayin matar auren shi. Mutum ne shi mai cika alƙawari. Ko a da ni ce na roƙe shi ya aure ni. Shi yasa yanzu zan warware abin da na haɗa. Ta haka ne za su samu kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwarsu. Bana so na zame musu cikas a rayuwarsu ta soyayya. Bana so ya Amir ya tashi da ɓarin jiki ranar gobe sanadiyyar kasa yin adalci tsakaninmu." Maryama ta rungume Halima tana mai jin wani iri a ranta. Ashe irin zaman da ‘yar uwarta ta yi kenan, ashe ta fi ta fuskantar ƙalubale. Ita gani take in kai aure shi kenan ka huta, ashe a can ɗin ma akwai wasu challenges ɗin. Life is full of challenges and tests from Almighty. Allah ya bamu ikon cin jarabawar mu ta rayuwa.
Halima ita ma ta rungume ta. Abba ya kira Abdallah ya sanar da shi komai yadda suka yi, sannan ya ce ka sawwaƙe mata kamar yadda ta buƙata, sannan sai mu saka ranar da za mu je Abuja nema maka auren Ruma. Abdallah ya dubi Abba, inda Abban ya karanto irin tsantsar farin cikin da yake ciki. Ai ko a nan Abba ya saka ya rubuta Halima takardarta, kuma bai musu ba don shi ma yana ji kamar hakan daidai ne. Ruma Sa'u da Abdallah suka buɗe sabon babin soyayya tun komawarta Abuja, kusan koyaushe suna waya. Sai dai bai sanar da ita yadda suka yi ba, a nan ya faɗa mata nan da wani satin za su zo Abuja neman aurenta. Farin ciki in kuka ji ana yi ɗaya kenan, ba ga Mufida, Maryama, Dadi, Ruma, Samir, sannan uwa uba su masoyan. Samir ne ya je ya sanar da Dadi komi game da zuwan su Abdallah nan da sati neman auren Ruma. To da yake jikin Dadi ya yi sauƙi sosai, ya sa ya kira Ruma ya ce, "Ruma, ki shirya, gobe za mu tafi Adamawa ki gano." Da tsalle da rawa ne kawai Ruma bata tashi ba, bata tashi ta taka ba don murna. Ta ɗaga hannu sama tana mai yi wa Ubangiji godiya. Da yake Samir ma na gidan, ya ce zai raka su don yanzu ya zama ɗan uwa ma. Suna zaune cikin gidan su Ruman su biyu ta ce, "Yayana." Ya ce, "Na'am." Da yake haka take faɗa mai lokuta da dama yanzu. "Wai me yasa ba za ka amshi dukiyarka gurin su Alhaji ba?" Ya kalle ta tsayin lokuta, alamar maganar ta ɗan taɓa shi kuma kamar bai son yin ta. Ya sake kallon ta sannan ya ce, "Ruma Sa'u, Alhaji sun min komi tun rasuwar iyayena, suna tare da ni, sun kula da ni har suka bani auren ɗiyarsu. Besides, they are my family, my family are me. Idan na ce zan amsa zai jawo rabuwar kai da hayaniya. Alhaji zai ji ba daɗi. Kuma ina aikina, ina da abin hannu. Ba dole ba sai na shiga duniya ta san ni ba. Kuma tuni ma na bar mishi. Don Allah kar ki sake min tambaya makamanciyar wannan." Ruma ta gyaɗa kai kawai. To a nan za mu dakata cikin littafin na Zuciyar Abdallah wadda Ashabi Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta.